الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، عليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا، فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا، واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. صدق الله العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Manya-manyan mutane ƙarƙashin jagorancin babban limamin wannan masallaci, Imam Muhammad Salihu Muhammad, da kuma sauran mataimakansa su al-muqaddam Sheikh Malam Mudaththir, sauran ɗan uwa dai duka a masu hidima cikin addinin musulunci da ɗariƙa, ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Larabawa suna cewa wai alkhairi kala biyu ne. Akwai alkhairin da kai kake zo mishi, sai ka tafi inda yake kake samu. Akwai alkhairin da shi yake zo maka. Khairun ta'tihi wa khairun ya'tik. Akwai alkhairin da kai zaka zo mishi, akwai wanda kuma kana zaune a ɗakinka, a gidanka, a falonka zai zo ya same ka. To alhamdulillah, yau Juma'a a 15 ga watan 15 ga watan 11, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Na so in fara faɗan na Arabiya ne saboda kishi, dukansu na musulunci ne. Kuskure ne a ce watan musulunci, kaga ɗayan kuma ba na kafirci ba ne. Dukansu na musulunci ne, kawai ɗaya na tafiya da shamsiyya ne, ɗaya na tafiya da kamariya. Yau muna 13 ga watan Jumada al'ula, hijirar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, ya yi daidai da 15 ga watan 11, watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, a ranar Juma'a, a wannan babban masallacin Juma'a da aka fi sani da masallacin Gwari. Ina cewa masallacin Gwari, amma ba na so nake faɗa saboda dalilin da na faɗa a nan ran da muka zo program na kafila, kuma alhamdulillah professor ya ayyada ni akan haka cewa ba daidai ba ne. Ko da yake Imam Bukhari ya ce idan dan alami ne kaɗai to ba laifi a yi alami, amma in dai dan ana nufin masallacin suwa ne, to yana cikin manya-manyan bidiyoyi a addinin musulunci. To amma dai na san dan alamin ne kawai. Na ga an ce shi ne babban masallaci Central Mosque wannan unguwa, haka ne ko? Central Mosque na wannan unguwar da kwa, alhamdulillah. Yau rana ce da muka samu ci gaba.
Ba ƙarami ba. Qafilatul Mahabba, wato babbar gidauniyar Qafilatul Mahabba, yana daga cikin ayyukanta shine assasa ayyukan alkhairi a wurare, tashji'in mutane cikin abin da suke yi na ayyukan alkhairi, da kuma wato tashji'i da tajdidi. Abin da mutane suka saba na ayyukan alkhairi, in kafila ta same su suna yi, za ta ƙarfafe su. Abin da suka bari ko ba su yi, za ta sabunta. Mun zo nan masallacin kafila, ina kyautar sau ɗaya ko sau biyu, tare da Professor Ibrahim Makari, shugaban tafiyar gaba ɗaya, wanda aka zo aka yi majalisi, kuma har ma bayan majalisin aka assasar da wasu abubuwa wanda yanzu haka abin yana gudana. Shine ɗaukan malami wanda zai riƙa shiga garuruwan gefen Abuja wanda ake ce garuruwan gwarawa don karantar da su addinin Musulunci, wato basic abubuwa ba su kuma alhamdulillah, wannan program ya fara. Yanzu haka muna cikin wata na biyu, muna ƙoƙarin shiga wata na uku da fara wannan program ɗin na ɗaukan malami da zai riƙa karantarwa a garuruwa guda biyar cikin sati a matsayin gwaji a shekara 2 ana yi. Kuma ba abin ya tsaya nan ba, insha Allah ana da ƙoƙarin yadda za a yi a ga an ƙara malaman su yi yawa. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa haka. Sannan kamar yadda na faɗa, daga cikin ayyukan Qafilatul Mahabba shine assasa ayyukan alkhairi a wurare. Qafilatul Mahabba da asali da ta fara, ba ta fara da karatuka ba, ma'ana buɗe makarantu. Ta fara da ayyukan jin ƙai, kamar yadda aka sani, ayyukan ta'awun, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. To amma da yake kafila, alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya mata albarka, kullum ayyukan ta ƙaruwa suke yi. To ana nan har aka zo aka fara assasa makarantu a inda suke da buƙatan makarantu ɗin. Ba kawai ta je ta samu wuri da akwai makarantu isassu kuma ta kafa wata makaranta ba, haka take yi ba. Tana samun wuraren da suke da buƙatar makarantu sai ta kafa musu makaranta, kuma ita take ɗaukar nauyin makarantar da nauyin malaman da suke gudanar da makarantar da duk abin da yake makamancin wannan. To daga cikin ci gaban da kafila ta kawo, ɗan uwa Dr. Idris Ahmad Hadeja, wanda shine national coordinator na Qafilatul Mahabba, wato shugaban gudanarwa gaba ɗaya na Qafilatul Mahabba, ‘yan uwa sun nemi cewa a kafa wasu karatuttuka a masallatai guda biyu na wannan anguwa, manyan masallatai guda biyu na wannan anguwa, da wannan masallaci da ake ce masallacin Gwari da kuma masallacin da ake ce masallacin Baba Cikuri. To aka dai ta tattaunawa, aka ci shawarwari, wanda zuwa yanzu dai ya tabbata in Allah ya yarda, a wannan rana ta Juma'a da na faɗi kwanan watanta, za a assasa karatun hadisi da karatun fiqh a wannan masallaci, wanda insha Allah zai fara gudana daga yau ɗin nan. Wato zaman mu a nan shine, wato kafila ta zo don ƙaddamar da karatu da za a fara a wannan masallaci. Ɗan uwa sun yi shawara, sun zaɓi littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya al-Imam Nawawi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci wanda suka yi wa addinin musulunci hidima, mawallafin littafin Arba'una Ahadith wanda aka sani ɗin nan, wanda ya fi shahara, a mawallafin Riyadus Salihin, wanda shine littafin da aka zaɓa za a karantar a nan, mawallafin littafin Sharhu Sahihu Muslim, wato mafi girman sharhin Sahihu Muslim sharhinsa ne wanda ake ce ma Sharhun Nawawi. Al-Imam Nawawi, na san malam zai yi tarihinsa lokacin fara karatu insha Allah daidai gwargwado. Ɗaya ne daga cikin malamai wanda suke a musulunci ana alfahari da su ƙwarai, kuma littafinsa na Riyadu Salihina littafi ne wanda yake karantar da ɗabi'u, akhlaq, da abubuwa Makamantan wannan da ya mutum zai zama nagari, kamar yadda aka sani, ya yi shi tsari da babi babi. To kwamitin gudanar da wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun zaɓi a gabatar da karatu Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Kuma na ji ana ambatan littafin Al-Muwatta Imam Malik, wanda shine mafi girman littafi daɗewa a bayan ƙasa yanzu. Suna cewa mafi albarka kowane littafi, in dai littafi wallafa shi aka yi, zama aka yi aka rubuta, to mafi albarkar littattafai shine littafin Muwatta Malik. Kafin sa an yi littattafai a baya, amma yanzu kusan babu su. To na ji an ambata, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan rana za ta zama ita ce ranar ƙaddamar da wannan karatu. Kuma muna fatan yadda aka kafa wannan karatun yau, to Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa an kafa wannan karatu kenan har ila ma la nihayata lahu, wato ya zama ya ɗore, ko da malam baya nan misali, ko da tafiya ta yi tafiya misali, malam ya canza wuri ko kuma abubuwa sun mai yawa, ya zama dai an ɗore karatun ana yi, kuma ma ya zama an ƙara. Daga cikin abubuwan da al'umma take buƙata yau shine karantarwa. Al'umma, alhamdulillah, in an zo sallah za ka ga a masallatai mutane an cika jam'in sallah, amma da an ce karatu za a yi sai ka ga mutane, musamman a makarantunmu na, musamman a masallatanmu na ahali, yan uwanmu ba sa son karatu. Ko ba gaskiya ba ne? Wala ba sa son karatu. Gwanda gwanda ma in ka ce taron maulidi ne ko taron zikiri to za ka ga an zo an cika, amma da ka ce karatu ne za ga mutane suna janye jikinsu. To gaskiyar magana, wannan ba ƙaramin feluwa ba ne, ba ƙaramin ci baya yake kawowa ga matasa da ma wanda suka ƙara tashi mazauna. Akwai matashi, akwai mazauni ko? To matasa da mazauna, ya kamata mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu koma karatu, mu koma karatu. Da karatu ne za ka yaƙi jahilcin da yake kanka na rashin sanin addini, ko kuma ka ƙara daga abin da ka sani. Da karatu ne za ka taimaki kanka, ka taimaki waninka. Kana da iyali, kana da 'ya'ya, abin kunya ne ɗanka ya je makarantar islamiyya a koya masa karatu, ya zo ka masa bita ka kasa. Ana ba da hikaya, wai wani uba ne ko ɗansa ya dawo daga makaranta, an koya musu ɗala albadru alaina min thaniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da lillahi da. To ka san yaro in ya riƙe karatu, musamman yaro mai nishaɗi, yaro ya shiga ban ɗaki kawai, sai yana ban ɗaki yana tsugunne kawai yana ta ɗala albadru alaina min thaniyatil wada. Uban ya buɗe ban ɗakin ya mare shi, ya ce, "A ban ɗaki za ka karanta Alƙur'ani?" Yaro yana kuka, uwar ta leƙo, ya aka? Sai ya ce Qur'ani yake karantawa a cikin ban ɗaki. Ta ce, "Qur'ani kuma? Me kake karantawa?" Sai ya ce, "Abin da aka koya mana a makaranta ne, an ce lokacin da Annabi ya zo Madina ana masa tsada albadru, shi ne nake yi." Sai ta ce, "Haba Alaji, ai tsada albadru ba Qur'ani ba ce, kasida ce da mutanen Madina lokacin da Annabi ya dawo daga Khaibar ko lokacin da ya dawo daga hijira, duka ana faɗa, suka tare shi suna waƙa: ɗala albadru alaina min thaniyatil wada, wajaba shukru alaina mada lillahi da, ayyuhal mab'uthu fina, jita bil amri muta, jita sharrafta al Madina, marhaban ya khairada." Sai kuma uba, sai Alaji ya sororo, au wallahi na ɗauka Qur'ani. To kaga da yawa iyayen da za su ɗauka kawai da an yi larabci, to ƙarshen abin da za a ce sadaqallahu azim, kawai an ja Qur'ani. Ko ba komai yake ja wannan rashin zuwa makaranta. Ko da yake ko yau ɗin nan, yau ba a kwana ba, yau ɗin nan an yi makamancin wannan wanda a gabana aka yi shi. Wani cikin mutane irin masu ɗan da'awan malinta ɗin nan ya jawo ayar Qur'ani, ya ce Annabi ya faɗa a hadisi ya ce kaza, ya jawo ayar Qur'ani cikakkiya, ko kuskure da ya yi ayar ba, amma shi ya ɗauka hadisi. Irin yan malaman nan dai masu an fara karatun islamiyya a ƙauye, an gudu kuma an dawo birni, an zama malaman bariki. Su da zaka ganin su a bariki suna yau su ne malamai. To irin wannan To kaga duka dai ba sauƙi. Shi ma da ya tsaya ya karatu da kyau zai san Qur'ani daban, hadisi daban. Amma da yawa masu da'awar malinta irin wannan akan yi kwatin hadisi a ce Qur'ani, a yi kwatin Qur'ani a ce hadisi. To ballantana kuma ma wanda bai zuwa makaranta kwata-kwata. Allah Maɗaukakin sarki ya baka awa 24, ya baka hankali don ka taimaki duniyarka da lahirarka. Na tabbata duk wanda muke zaune a nan cikin masallacin nan duka, banda 'yan mutsa-mutsan yara wanda ba su isa zuwa kasuwa ba, kowa yana da abin da yake yi don ma'ishar rayuwarsa. Haka ne? Daga 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, ko sai ma'aikatan gwamnati, sai malaman makaranta, kowane dai nau'i, kowa ba zai rasa. Duk wanda ka ce da Allah mai kake yi don taimakon rayuwarka, abin da kake samun kuɗi, zai ce ma sana'a kaza nake, ko aiki kaza nake, ko kaza nake yi. Haka ne? Amma yanzu da yawa wanda aka tambaye shi da Allah a wuni tun daga wayewar gari har ka kwanta bacci wata makaranta kake zuwa don ɗauko karatun fiqh ko hadisi ko Qur'ani, wallahi wani shiru zai dan babu. Zai gaya maka dai sun yi karatun islamiyya, sun yayi makarantar allo da lokacin muna karatu. To wannan kuma kuskure ne. Ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi dole ya ci ya sha. To yadda jikinka yake buƙatan ci da sha, kake gwagwarmaya ka fita tun safe don neman abinci da zaka ciyar da jikinka, to haka kuma wajibinka ne ka riƙa fita neman ilimi ko awa ɗaya aƙalla a wuni don abin da zaka taimaki ibadarka da addininka, ibadarka da addininka. Yanzu da yawa za a zo sallah a samu kuskure a sallah, a ta tunanin ya za a gyara sahawu kenan. Ko yanzu wani misali, yanzu da an ce za a karantar da karatu a nan masallacin, da an ce littafin Akhdari ne, wani sai da kalla Akhdari kuma ɗan littafin da mun karanta shi tun da tare da ka ajiye mai Akhdari, kana wuce feji na biyu na uku, to sun fara taraliya da Ahdarin kenan. Aiko ana zuwa ma fasalin ƙarshe fisawi, to Allah ya da karatu ya tsaya. Har a malamai masu kiran kansu malamai, kan ka samu wanda zai hukunta maka wannan babi, babi ne ko babu fisawi na littafin Akhdari, wallahi sai kayi da gaske ya hukunta maka shi kuma daidai, sai kayi da gaske. To kaga kenan hakika muna buƙatar karatu da karantarwa. Ga ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman kafila, Dr. Sheikh Munir Adam Koza, dama shi muke ta jira. Saboda haka a jama'ar musulmi, roƙona da mu baki ɗaya shine mene? A'a, wannan kujerar za a maida can. Yawwa.
Ba kujerar can.
Kujerar ta bi liman, ba liman ba ne zai bi kujerar.
Suna ka zauna.
Bawan Allah kuma ya yi shiga irin ta 'yan daura sosai.
Wanda ta hoto 'yan Kano ba?
Ah, ina muka da zai wannan shigar. Masha Allah. Ah, roƙona da ƴan uwa ma'abota wannan masallaci da sauran al'umma shine don Allah a ba da gudunmawa wajen halarta. Ba a buƙatar ko naira, ba sai ka biya school fees ba, ba a buƙatar kuɗin Laraba, ba a buƙatar kuɗin wata, ba kuɗin shekara, ba kuɗin Asabar. Kaɗai abin da ake so, ka yadda ka zo ka zauna ka halarci karatu, shine kaɗai abin da ake buƙata. To don Allah jama'a, muna roƙon a ba da gudunmawa. Kuma karatu ne wanda bai keɓanci aƙida kaza ko fahimta kaza ba. Ka san dai Riyadu Salihina, duk da ya kamata mu gaya wa malamin da ya littafi, mu gaya muku malamin da ya littafin ɗan ɗariƙa ne. Shi Imamun Nawawi ɗan ɗariƙa Khalwatiyya ne. Duk wanda ya karanta tarihin sa, akwai littafi ana kiran shi Tarjimatu Imamin Nawawi. Da ka karanta muƙaddimar littafin, zaka ji an ce maka yana karanta waɗansu azkarai, yana biya waɗansu azkarai kala kala. A ƙarshe sai ka ji an ce ana kiran su al-khalwatiyya, ma'ana ɗan ɗariƙar khalwatiyya ne. To amma kaga ai ba ɗariƙa ya biya maka a ciki ba, ya biya maka maganganun sayyidul mursalina ne, Riyadus Salihin min kalami sayyidul mursalina.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka muna roƙon a halarta, kuma kamar yadda na faɗa, ba karatu ne da yake banci 'yan ɗariƙa kaɗai, duk musulmi zai iya zuwa don ya amfana. Karatu ne da ya shafi dukkan musulmi mai son karatu, duk musulmi mai son karatu, da mai ɗariƙa da wanda baya ɗariƙa, da ɗan shi'a da wanda baya shi'a, da ɗan wahabiyya da wanda baya wahabiyya, da ɗan salafiya da ɗan safaliya, kowa ya zo. Har ɗan safaliya da ɗan salafiya muna gayyata. An fahimta? Da wanda ma baya komai, wanda zai ce a ni ba na komai, ba ni da. Wani ya taɓa ce ba shi da aƙida, na ce baka da musulunci kenan. Wai shi bai da aƙida, ina aƙidun kaza kaza, ni wallahi ka gani musulmi ne kawai, ba ni da aƙida. Nace mishi, ka san me kake faɗa kuwa? Baka da aƙida, baka da imani kenan. Ka san kuskure ne sai a riƙa cewa wai saɓanin aƙida, da an ga ɗan ɗariƙa da ɗan izala sai a ce wai saɓanin aƙida. Ba su saba aƙida ba, sun saba a fahimta ne, amma aƙida iri ɗaya ce. Ko ƙudurce samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ya wajaba ka ƙudure na samuwar Allah, na sifofinsa, ayyukansa, sunayensa, kaɗaitakarsa, duka wannan babu saɓani. Saɓawa a nan shine saɓanin aƙida, amma kaga a nan ai da kowa da kowa ba a saɓa ba, har ɗan ƙalaƙato wanda bai yarda da hadisi ba, ba a saɓa ba. Haka ne? To kaga saɓanin fahimta ne. Saboda haka wannan karatu ne kawai za a koyar da dukkan musulmi, wanda ma ya taɓa karantawa, insha Allah in ya zo sai ya ji kamar bai taɓa karanta littafin Riyadus Salihin ba. Saboda haka muna roƙon a ba da goyon baya. Shi halattan karatu da kulawa shi yake ƙarfafan malami, amma in dai malami zai zo ya zama babu ɗalibai da yawa, ko kuma ba a dai kula an ba da muhimmanci wajen halattan karatu ba, to kullum kashewa malamin gwiwa ake yi. Ba malamai muka rasa ba, muna da malamai alhamdulillah. Ko ƙarƙashin Professor Makari hafizahullah a Abuja nan, Allah Maɗaukakin sarki ya wadata shi da zaratan malaman da ba inda za su tsaya ba a jinjina an cewa na malami ba ne. Ga biyu daga cikinsu, ga Dr. Idris Ahmad Hadeja, ga Imam Dr. Nuru Adam Koza. Duk duniya, duk duniya in maka ta mai hankali, ba inda ɗayansu zai tsaya ya magana a ce wannan ba malami ba ne, babu wallahi, babu. Balle Najeriya, balle Abuja, balle da kwa. So da haka ba ƙaramin sa aka bai, shi yasa nace alkhairi kala biyu ne. Wannan alkhairin zo muku yayi, ba ku kuka zo mishi ba. Saboda haka godiyar Allah akan wannan alkhairin shine a riƙa halartar karatu, shine an gode wa Allah. Qul in menene imalu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afala akuna abdan shakura. Saboda haka shi godiyar Allah ana yi da aiki ne. In dai ka gode wa Allah da samuwar wannan alkhairin a garin da fa, to shine ka riƙa halartar wurin ma damar kana gari kuma kana da lokaci. Kuma ina so in ba da shawara ta ƙarshe saboda in ba da dama ɗan uwana Shan Muniru Adam shi ma ya faɗi nashi takadimin, sannan kuma mu gabatar da malamin da zai fara gabatar mana da karatu. Ina mana wasici da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ku anfusakum wa ahlikum, na'am, ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Duk abin da ka san zaka yi dan samun aljanna da wanda zaka yi dan kariya daga wuta, to ka sani akwai wani haƙƙi a kanka na kasancewarka ra'i, kana da ra'iyya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku ababen tambaya ne akan abin da aka baku kiwo. Uba akan ƴaƴansa shi abin tambaya ne, shine mas'ul ɗinsu, wato haƙƙinsu yana kan shi. Allah zai tambaya, me yasa baka kai su makaranta ba kar suka zama jahilai? Me yasa baka tarbiyyantar da su ba? Me yasa baka kai su wurin malamai arrabbaniyun aka ɗora su akan hanyar zikiri da hanyar Allah ba? Duk wannan sai an tambayi uba a lahira akan ɗansa. Saboda kar mu barin ƴaƴanmu suna tafiya yawo, hirar banza, kallace kallace, yawo da abokai, mu ko mu ce ai shikenan muna zuwa makaranta.
Dole ɗanka ya yi wayo, ka riƙa jawo shi kana zuwa da shi sallah. Manzala sassan ya ce ku riƙa umarci ‘ya'yanku tun suna shekara 7 da sallah. In sun kai 10, in ma ba su ga, ku musu bulala. In sun kai 10, ku musu bulala. In ko sun wuce 10, to duk hukuncin da ya kamata a yi wa mai sallah za a iya musu, musamman in yaro ya kai munzalin balaga. To ka sani ba sallah kaɗai ake nufi a nan ba, addini gaba ɗaya. Ka tabbata in kana zuwa sallah a matsayinka na musulmi, kana jawo ɗanka kuna zuwa sallah tare, ko yaron da ke ƙarƙashinka. In kana zuwa wazifa, kai ɗan ɗariƙa ne, Allah ya maka arzikin zama ɗan ɗariƙa, don arziki ne, zalika fadlullahi yutihi man yasha. In Allah ya maka arzikin kai ɗan ɗariƙa ne iri na, to kar ka riƙa zuwa wazifa da zikirin juma'a ba tare da ɗanka ba. Kai ta zuwa da shi har ya saba. Addibu auladakum ala thalathi khisalin: hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alqur'ani. Ka riƙa jawo ɗanka kuna zuwa wajen wazifa da zikirin juma'a. In zaka je karatu kamar wannan karatun da aka assasa, ka tabbata ɗanka in dai ya haura shekara 7, to ka tabbata kana zuwa da shi wannan masallacin dan halatta wannan karatu. Na tabbata duk yaron da kai shekara 2, 3, kana zuwa da shi wazifa, kana zuwa da shi sallah jam'i, kana zuwa da shi wazifa, kana zuwa da shi wannan karatu, na tabbata ba zai tashi kai kuka da shi ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan ma mu kula da shi. Da yawan mu muna kau da kai ga barin ƴaƴanmu, mu ta halatta wuraren alkhairi, amma ba mu jawo ƴaƴanmu. In zaka je maulidi, in dai ba kaɗe kaɗe da raye za a yi ba, to ka ja ɗanka ku je tare. Amma in za ka kaɗe da raye, kar ka ja shi, don kada ya je ya ɗauka wannan addini ne, ba addini ba ne. An fahimta ba? In za ka je maulidi wanda za a zauna a karanta maulidi da yaban annabi da jawabai da kissoshi ingantattu, wanda in ka bi malamin, babban limamin masallacin ɗan tata, Malam Muhammadu Suru, ran da na fara ganin shi a duniya, ran da na fara haɗuwa da shi a garin Suleja, na zo maulidi, mun je gaishe shi washe gari bayan an yi maulidin, kamar shekara, kamar a ce 14 yanzu kenan ko 15. Mun je gaishe shi a gida, irin yana ya zo ya halarci maulidin da muka yi a daddare ƙofar gidan sarkin Suleja, yana jinjinawa cewa ya ji daɗin kaza kaza da sauransu. Sai ya ce shi dama abin da yake wa matasa wasiya da shi, matasa masu riƙe sifika su yi magana, duk abin da ka san za ka faɗa, to ka faɗa abin da in an bi ka za ka ce ga inda ka gano shi. Kar ka zo ka gaya mutane a bi ka ka ce wai ai ina cikin jazaba ne. Wani dan uwa na san shi, bawan Allah, ana ce mishi wani majazubi, kar in ce wani faɗi sunan shi a wani majazubi. Mu ne muke raka shi maulidi a lokacin, mu ne kamar yaran shi. Za a je a ta taɓar gaza, ana ta jawabai, ana ihu, ana cewa ai ma'arifa ne, ai sanin Allah ne. To ya zo ya faɗo wata magana mai nauyin gaske. Sai da ya faɗo magana, sai ya ga irin cikakkun masu hankali, ba irin mu yara a lokacin wanda ba mu gane komai ba, cikakkun masu hankali, ya ga dai alama ba su gamsu da maganar ba, sai ya ce a biyo shi gobe zai nuna inda maganar take. Wallahi washe gari kan ya tashi daga bacci, ƙofar shagon shi ta cika da mutane. Mu ma da muke zuwa wurin shi a matsayin hadimai da wannan, an riga mu zuwa, mutane masu neman ya gaya musu inda ya gano wannan magana. Ƙarshe dai da ya fito ya ga an tutse shi, kawai sai ya hau faɗa. Ya mutum zai magana yana cikin jazaba, kuma ku zo ku ce dole sai ya gaya muku? Aka ce ai kai ne kace zaka faɗa. Ya ce ina cikin jazaba ne. To dan Allah, irin wannan maganganun da mutane suke suna cikin jaraba, ko Shehu mai yana cewa jazaba suke ko jaraba, mafi yawa jaraba suke yi. In dai majzubi ba zai iya ɗaukan wuta ya kai bakin shi ba, ba zai iya ɗaukan azzakarin shi ya sa a wuta ba, kuma ya ce wai zai kai azzakarin shi wani wuri, ko zai ci kayan mutane ya ce din Allah ne, ƙarya yake. In dai ba zai iya shan ruwan kwata da ruwan batur ba, amma ya ɗau giya ya sha ya ce maka wai ai komai ɗaya ne, ƙarya yake wallahi. Sai daɗi ya sani, bai san kishiyar shi ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da ake a wuraren taron maulidi, idan ba irin su za a yi ba, to ka ja ɗanka ku tafi. Allah ya mana tawfiqi, Allah ya datar da mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa Sheikh Muniru Adam Koza, shi ma ya yi jawabansa daidai gwargwadon kaddamarwa, kuma sai mu bawa shi mai buɗe karatu ya kaddamar.
Ya Maulana.
Ban san ko cikin yan uwa ko Imam ko almuqaddam ko shugaban kwamiti ko suna da abin cewa ba, ban sani ba, amma dai ni yanzu dai zan miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Munir Adam Koza. Da na so a kakke mara ta kalle shi saboda shigar da yayi, to amma dai ba komai, tun da karatu zai yi, ku rufe idon ku kawai ku saurari karatu.
Ai yanzu masu kallo za su tabbatar shiga ta ta kanawa kyau. A sosai kuwa.
Za a
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Za a juya.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
Ka saita wannan abin ka yi zoom ɗin shi. Ina zuwa. Ok, ba a ganin sana a shi.
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ko a juya.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أجية ترايح ɗin mana kuma kaga karanci. Allahu akbar. Kar ku damu, in dai kuna tare da buhulla ce badauri ba za ku sha wahala ba. Eh, hikima da fasaha tana nan.
Ya rama, eh? To kaji.
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka cikin munasaba mai albarka ta ƙaddamar da fara karatun Riyadus Salihin. Ka ji sunan littafin Riyadu, jam'i na rauda, As-Salihin jam'i na As-Salih. Wato wannan littafin dausayoyi ne, ba dausayi ɗaya ba, na salihan bayan Allah nagartattu. Wannan salihan annabawan Allah ma in suka je matsayi, suka je matsayi, sai ka ji suna ce Allah mai damu cikin salihai. Rabbi kad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabawa ma roƙonsu su dawo cikin salihai. To sai aka ce wannan littafin abin da ya tare shi raudoji ne, dausayoyi na salihai. Kuma a wurin da daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma daman nan dausayin aljanna ne, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Ila wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Ala hilaqu dhikr. Da haka a nan an zauna an yi zikiri ranar Juma'a da shaidar manzon Allah cewa nan dausayin aljanna ne. Sai kuma aka zo aka ce to kuma dausayin salihai, dausayin aljanna ga kuma salihai a wurin. Da haka ni abin da nake gani abu ɗaya ya rage. Duk mutumin da yake so ya yi rijistar sunan shi a wannan diwanin na salihai wanda suke a raudan aljanna, kyauta ake ba da form, ba school fees, ba registration, ba komai. Kuma aka yi dace da arashi a daidai lokacin da mutane da yawa suka koma naɗa kansu malanta da gangar, wanda bai cancanta ba sai ya zo ya ɗauki littafi ya ce zai karantar. To a irin wannan zamanin mai wahala, idan ka san ni ba baka ne ba ne, ba zan riƙe hannu ba. A irin wannan zamanin, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka taufiki da samun malami da ma'anar malanta wanda za ka ɗauki karatu a wurin shi, to babbar kyauta ce a wannan zamanin. Domin zamani ne da ya cika da, ba zan ce 419 ba, amma dai ya ɗan yi kama. E, ya yi kama. Yanzu ana 419 na malanta, wanda kuma da an fara za ka gane wannan ɗin malam ne koko muna malam. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara albarkantar wannan dausayi da kuma wanda yake malami da ma'anan malanta, wanda zai karantar da abin da ya sani, abin da ya karanta wurin malamai, ya koya, ya iya, ya gane, ya fahimta, shine ya zo zai bayar. Da haka ina ta yin murna ga al'ummar wannan masallaci da ma yadda suka sa wa kansu wannan tunanin na cewa ya kamata a zo a fara wannan, suka yi wannan roƙon wurin shi Maulana Sheikh Idris ya zo ya amfanar da su da abin da ya samu. Daman ana cewa akwai abubuwa guda uku kullum, waɗannan abin guda uku suna addu'ar Allah ya tashe su daga inda suke don wurin bai dace musu ba.
Malami da ya zo ya zauna a cikin al'ummar da ba sa son karatu, zaman darura yake. Da Allah zai tada shi daga cikin wannan al'umma ya kai shi cikin al'ummar da suke son karatu, buƙatar shi ta biya. Da alƙur'anin da aka kai shi gidan wanda baya karantawa, alƙur'ani ne kawai a wani gida ma ba a karantawa, shi ma ƙur'anin ko yaushe fatan shi da addu'an shi Allah kai shi gidan da za a riƙa ɗauka ana karanta shi. Da masallaci a unguwar da ba a sallah a ciki. Don haka ashe wannan wurin ya dace da buƙatar su Sheikh. Su daman malamai buƙatan su a zuwa ɗauki karatu. To sai Allah ya sanya kun yi tsinkaya zuwa ga wannan baiwa, zuwa ga wannan alkhairi wanda ya zo muku, ba wanda kuka tashi kuka jewa ba. Daman alkhairi guda biyu ne, wanda yake zo muku da wanda kuke jewa. Sai kuka tsinkaya zuwa ga wannan alkhairi da Allah ya kawo muku, kuka ce ya kamata ku amfana da wannan alkhairi. Ina taya ku murna, ina fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafar wannan halka, ya ƙara ƙarfafar wannan makaranta, ya kuma ba da dukkan natija da samarar da ake buƙata. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci ya ja, amma akwai maganganun da na iske Maulana Sheikh Mustapha yana yi. Zan yi ta'aliki kaɗan akan abu guda biyu. Zan fara da wanda zan yi magana kaɗan akai, shine maganan jazaba, jazaban ƙaryan nan. Ni ina ganin majzubai kala-kala na ƙarya, amma ni har yanzu akwai wani ma'auni guda ɗaya da nake so in mutum ya cika majzubin gaske to mu gwada. A nan akwai majzubi? Dan Allah akwai majzubi ya tashi, ina so in gwada jazabar in ta gaske ce. Har yau na ga an yi ta yin abubuwa da sunan jazaba, amma abu ɗaya ne ban ga an yi ba, kuma shi nake so in ga an yi in fara yarda jazabar mata dan fara hawa hanya. Ni har yau na kasa ganin majzubin da ya jazaba ya kwashe kuɗin ajihun shi duka ya bayar. Ko jazabar suka yi hannuwansa a jikin ajihu inda da yan canji, har su dawo cikin hayyacinsu, hannuwansa a jikin ajihu. Ya ga wannan shegantaka ce. Da haka ita jazba ba abu ba ne fa da yake dawwama, wani ɗan abu ne da yake zowa ɗan lokaci kaɗan, wanda yana kama da ɗimuwa.
Baya suka zama manyan masu fatuwa, manya-manyan malamai. Ban killace ma, ban rage ma kowa ba. Ka tafi ka bincika, duk wanda zaka ji an ruwaito ilimi a wurin shi daga cikin sahabbai, zaka iske wannan yaran ne da aka riƙa zuwa da su wajen manzon Allah. Ɗaiɗaiku ne ƙwarai zaka iske an samu ilimi mai yawa a wurin dattawan, ɗaiɗaiku ne. Zaka iske sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina yana da shekara 53, ya shiga Madina 53. Amma mafi yawan waɗanda zaka ji ana ambata a wannan mazaunin yara ne 'yan shekara 10, 'yan shekara 10, 'yan shekara 10, 'yan shekara 10, musamman mutanen Madina. Sai ka ce ma wai yadda ka san ma ba wasu dattawa da suka zauna da manzan Allah? Sun zauna. Ai akwai dattawan da su suka tarbi manzan Allah a Madina da wanda suka rako shi daga Makka. Amma me ake so a nuna ma? Idan aka ƙarfafi rayuwar matashi, gudunmuwar da zai ba addini ta fi ta dattijan. Yanzu misali, bayan shekara 40 sai ka tattara ka koma masallaci, ka koma makaranta. Bayan shekara 40 ka mutu kana da shekara 70. Kwata-kwata yanzu da komawanka masallaci da nagartarka da komawanka makaranta da samun iliminka, za ka ba addini gudunmuwa ne a irin wannan yanayi na shekara 30 ko 20 da wani abu. Amma idan yaro ka ɗauko tun yana shekara 10, abin da zai haddace shi yanzu, yaron nan naka da zaka zo da shi makaranta ɗan shekara 10, kai ɗan shekara 40 ba za ka haddace ba. Sannan lokacin da yake da shi nan gaba wanda zai ba addini gudunmuwa, baka da wannan lokacin. Kana kai shekara 50, wani malami mai hikima yana waƙa, me ya faɗa mana? Ya ce idan mutum ya kai shekara 50, wa ibn 50 marra anhu sibahu fa yarahu ka annaha la fa yaraha ka annaha la halamu. Ko duk mutumin da ya kai shekara 50, maganan samartaka ta wuce. To lokacin da ake da ƙarfin yin aiki kenan ya riga ya wuce, yana tuna yarinta shi kamar mafarki. Wa ibn sittina sayyaratuhu layali hadafan lil manuni wa huwa yashamu. Wa ibn sab'ina la tasalni anhu. Wa ibn sab'ina la alayhi kalamu. Wa idza zada ba'da zalika asharan balagha gayatu allati la turamu. Ko wa ibn tis'ina asha ma qarkafahu arabadhu wasawisun wasiqamu. Wa idza zada ba'da zalika ashara, ba'da tis'ina kenan, fa huwa hayyun kamayitin. Sai ce wassalamu, waƙa ta kare. Da haka da me ake buƙatar a taimaki addini? Ko kana da son taimakon addini, in ka nufi 50, 60, sai dai wakilci. Abinda za ka iya yi yanzu ba za ka iya a wancan lokutan ba. Ashe me ke hakan? Ko da ka samu nagartar, ka samu ilimin, ka samu salahan, amma ka doshi shekara 50, 40, 50, 60, expert. Ɗauko yaran nan kawo su. Mahaifiyar Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara mata yadda, manzo Allah yana zowa Madina shekarar Anas 10, Ummu Sulaimin ta ɗauko shi ta ba manzon Allah. Shekarar shi 10, yaro fa, yaro ɗan ƙarami, shekara 10. Duka duka ya rayu da manzon Allah tsawon shekara 10 ne. Hadisi dubu nawa aka samu wurin Anas ibn Malikin? Dubbai. Wannan fa abin da ma aka bi aka samu marwaita sun dawwana kenan, banda wanda suka aje ba su sanyo wani a littattafai ba. Yaro ɗan shekara 10. Mafi yawa riwayoyin da ake samowa na ba da sufofin manzon Allah, ka je ka duba Shama'il da sauransu, zaka iske matasa da yara a cikin sahabbai su suke zuwa su yi ta ƙurawa manzon Allah idanu, su kalle shi da kyau, abin da manya ba sa iyawa. Sai su riƙe mana siffa. Idan an tambayi wani babban mutum, siffanta mana manzo Allah, ba zai iya ba, kwarjinin annabi ya hana shi kallo. Amma shi yaro ba ruwan shi, in ya zo kyau yana kallo. Ashe in ka kawo yaro makaranta, abin da zai haddace mai yawa ne. Da haka lallai wannan nukɗar da Maulana ya kawo, wallahi ita ce solution ɗin gobanmu. Kuma ma da ƙarshe abin da zan faɗa, ka gwada da ɗanka da ɗan makoci, ko kuma a'a, in kana da yaya guda biyu, ka gwada ɗaya duk
Je makaranta za ku taho tare.
Wace duka su biyu ko?
A ci gaba.
Ka gwada duk in za a je makaranta ko da yaran ka guda biyu,
Ka tafi da ɗaya in za a je masallaci, wannan ɗayan da ka taho da shi in za a je wazifa.
Ɗayan kuma kawai ka riƙa barin shi a gida yana kallon TV, yana bin yara wasa, yana zuwa ƙwallo. Ba su shekara 10 ko shekara 15, kaga wanne ne zai zama abin sha'awa: wanda ka bari a gida yana wasa, yana zuwa ƙwallo, yana kallon TV, ko wanda kake ɗaukar rakiyan shi zuwa masallaci da makaranta? To don haka in dai har ana so al'umma, kuma duk yaron da ya saba zuwa masallaci da makaranta tun daga yarinta, ka san dai in ba wata irin kaddara gagarima ba, ba za ka kama shi a layin 'yan shaye-shaye ba. Ya tsira. Yaro ne tun shekara 10 ba inda ya sani sai makaranta da masallaci. Ba za a ce an kama 'yan shaye-shaye a unguwa ka ji da shi ba. Banditry ban da shi, ta'addanci ban da shi, duk wani mummunan ɗabi'a an kuɓuta. Ashe wannan shine babban abin da zan iya cewa abin da yanzu ya taɓarɓarar da tarbiyyar matasa kenan. Manya sun rabe mazaunansu da matasa da yara ma tukuna zan ce. Da haka lallai wannan nukɗan muhimmiya, kowane uba ya san a inda yake yaron shi yana kusa. In ma kai ɗan kasuwa ne baka zuwa makarantar, to ja shi ku tafi kasuwar, aƙalla dai yana jikinka. Amma sakin yaran nan da ake suna yawo, kuma gashi kullum haihuwarsu ake yi, sai ka rasa kamar ruwa ake suna faɗowa. Ba za ka gane wannan ba sai in ka je ƙauyuka ana zaune, sai bakin titi idan mota ta yi wani ƙara, burki ya taka kuɗin wannan kankace kwabo, in ka fara ganin yara malam, wallahi yanda ka san ba da ɗaiɗaiɗaiɗai suka zo duniya ba, yanda ka san haɗowa ne ake suna zuwa, ana ta haihuwansu barkatai, amma an rasa yadda za a yi ba su tarbiyya. Wallahi mu ji tsoron Allah, in ba haka ba nan gaba abin da za a gani Allah kiyaye. Da haka duk wanda ya san yayi gudunmuwa yara sun zo, eh to ai kar a ce Yahudawa sun bani kuɗi na campaign. Ka san yanzu wannan sai ka yi takatsantsan. Amma dai lalle a ci gaba da haihuwarsu ko? To amma da musu tanadi. A yi musu tanadi kafin su zo. Gaskiya muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayenmu, Allah ya riko da zuri'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su, Allah ya ba da abin da za a kula da duk ƴaƴan da aka haifa, a ba su kyakkyawan tarbiyya, a ba su sutura, a ba su abinci. Akwai wata zahira wadda na ga tana yin yawa ƙwarai. Ni a wurina rashin imani ne mummuna. Kaga yaro ɗan ƙarami, mutum ya haifi ɗa ɗan shekara 7, 8, wai sai ɗauko shi sai ce wai ya kawo shi makarantar allo neman Ƙur'ani. Babu ko tiyar dawa an kawo malam. Kuma uban da ya kawo wannan ɗan makarantar allo ce wai ya kawo shi don neman Ƙur'ani daga wani gari, bai tanadi abin da zai bashi abinci ba, ya kawo malamin. Wallahi wallahi ƙarya yake, ba karatun Ƙur'ani ya kawo wannan yaron ba, wallahi ƙarya yake. In ko karatun Ƙur'ani, to shi bai ma sanya ake neman Ƙur'ani ba. A unguwarku akwai islamiyya, irin Ƙur'anin da ka kawo shi nema a nan akwai shi a unguwarku. Ya zo ya ci abinci a gidanka ya ƙoshi, ya je islamiyya ya koyi Ƙur'anin. Ba a haddace za a islamiyu? Akwai garin da ba islamiyya ne? Tsabar rashin imani, yaro ɗan shekara 7 suka kawo shi bara. Wanda ni da iko gare ni, wallahi duk yaron da na ga an kawo ɗan shekara 7 ƙasa da 10 yana bara, zan sa a kama malamin, a kama uban yaron, a nuna musu su ma ba su da tunani tukunna, ba su da imani, ba su tausayi. Kuma duk me ya kawo wannan? Ana haihuwan 'ya'yan ne barkatai da yawa. Waɗannan da suke ɗauko yara da ƙauye ɗin nan suna kai su makarantun allo, ba tanadin masauki, ba tanadin abinci. Akwai wani malami ɗan garinmu ne, yana zaune a wani gari, ana kai mai ɗalibai da sunan makarantar allo. A garin ba da gidan kanshi, haya yake biya, yaran haya yake biya musu, yake kama musu makaranta gida inda suke zama. Ya nemi iyaye duk ƙarshen shekara, duk wanda suka kawo 'ya'yansu su ba da ɗan wani abu a har haɗa a biya kuɗin hayar da 'ya'yansu suke kwana. Suka ce malam ya koma neman kuɗi, malam ya koma neman kuɗi. Amma da wani irin hankali? Ashe waɗannan ba ƙur'ani suka tura 'ya'yansu nema ba, a'a, kawai sun haife su da yawa ne, Ba su musu ɗakin da za su kwana ba, ba su tanada musu abin da za su ba su ba, sai su yi dubara, sai su kawo su gari cirani, sai su fake da Qur'ani, su wa Qur'ani ƙarya, sai an kawo su neman Qur'ani. Ƙarya ce wallahi.
In ya girma ya wayo, ya dawo kuma ya ci gaba da musu.
Ya musu no yo ai aka yau kalla akwai duk yaron da ya kai shekara 10 sha wani abu ya isa zuwa gona, suna da wani abu. Duk damana in ta sauka za ka ga an ce yaron ya dawo gida. Mafi yawa a ƙauyuka haka ake yi. Eh, ya dawo gida in an gama noma, an ƙare, an kai hatsi rumbu, ba da shi za a ci ba, sai a ce to kuma koma makaranta neman Qur'ani. Ka ji 419, koma bara. Kuma inda akwai wani ɗaya daga cikin alarammomi gardawa da ina tattauna wannan matsala da shi, sai ce ka ƙara duk yaron da ya zo ba a damu da karatun shi ba, inda zai samu wani wuri da zai je ya riƙa wanke-wanke ko yarinta ana ba shi abinci, ko ya yi fashin karatu ba a damuwa. Sannan iyayen kansu ba damuwansu ba ne in dai yaron ya samu kyakkyawar rayuwa a birni da aka shi neman Qur'ani, ko ya koma bayan shekara 2 ba ko su muni ba su damuwa. Ashe ba Qur'ani aka kawo shi nema ba. Don haka in dai ka san zaka haifi ɗanka, baka tanadar mai ɗakin da zai kwanta ba, baka tanadi abin da zai ci ba, sai ka tura shi birni kawai Qur'ani ƙarya, ka ce wai ya tafi neman Qur'ani, wannan zalunci ne. Ƙara ma baka haife shi ba. Dan haka duk wanda zai haifi yaya, wallahi ya musu kyakkyawan tanadi. Wannan ni na ƙuna ba na tsoron ƙauri akan wannan. Za mu ci gaba da faɗa duk abin da za a ce, dan akwai lokacin da na zo ina irin wannan maganar da wani amini na ne ƙwarai sosai, kuma malami ne amma ɗan boko. Abin da yawan mamaki aka kalla cikin wannan watan na maulidi muna maganar da shi, ina nuna irin damuwar yadda ake haihuwar nan barkatai ba tsari. Da yayi wani haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akramaka Allah, lalle ka je Abuja, Allah ya kwato mana kai. Allah wai na canza tunani, Allah ya kwato musu ne. To amma dai gaskiyar lamari, a duk wanda yake da ɗa ya kula da tarbiyyar ɗan shi. Nukɗa ta ƙarshe da zan tuna wa masu irin wannan, yanzu a da da ake yin haka ana shanyewa lafiya, abinci fa ba matsala ba ne. Ko ni na riski lokacin da abinci ba matsala ba ne, abin da za a ci ba matsala ba ne. Kowane gida ba su da fatarar abinci kamar yanzu. Shi yasa zaka ga abinci an yi shi a wadace. Duk almajiri in yayi bara za a ce zo a ɗan bashi wani abu. Kafin kuma ma yayi baran, daba daba ke akwai ta cin abinci. Ba magidancin da ke cin abinci a gida. Zai fuddo, ni ma in fuddo, wancan ya fuddo, a zo a haɗu a majalisa. Duk wanda aka kawo tuwon shi aka fara ci, almajirai da sun zo daman sun san daba daba da ake cin abinci, za su zo kawai su zauna a gefe ne. Duk wanda aka kawo tuwon shi an fara ci, kan ya ƙare sai a ce a ajana yaron malam. A haka za a tara musu abinci. In ka ji almajiri ya shiga gida ya ce sadaka, ɗan ciko ne kawai yake nema na batsiya, amma ba dan cikin ba komai ba. Yanzu ina daba da ake cin abinci? Yanzu kai da ka tura ɗanka makaranta yana can yana bara, ka tuna yanzu a gidanka akwai almajiri biyar ko 10 ya yi bara, ka ce mai haƙuri. Duk haka muke yi. Da yaro ya fara bara sai ce haƙuri, ga tuwo a gaban mu, gashi a gaban yayanmu. To ka san yadda ka ce ma ɗan wani haƙuri da ya zo gidanka, ɗanka yana can yana shiga gidajen mutane ana ce masa haƙuri. Da haka ka sani yanzu ba wanda zai ci da maka ɗa, wallahi kai za ka ci da abinka. In baka tanadar mai abinci ba, to ka san ba wanda zai riƙe maka ɗa a wannan zamanin. Duniyar ta ƙure. In dai ta kai yanzu wai musamman irin wannan rayuwar da muke Najeriya, har mutumin da ake gani yana da rufin asiri amma bai fita daga ɗarɗarɗin abinci ba, rigiman abinci, a haka za ka ɗauko yayanka ka kawo wani magaran bara. Duniya an gaya maka irin ta dace daɗin da ake sai da masara ₦100, yanzu nawa take? Tiya ake aika mu mu saya ₦100 mu je mu kai niƙa. Buhun masara duk gaba ɗaya ba ₦4,000 ba ne a lokacin, ko 3,000 da wani abu, duk mun iske wannan zamanin. Yanzu maganar 100,000 ake yi, har ɗari da wani abu ta kai kafin yanzu kakan nan. Amma da kaka yanzu ana sai masara 60,000, 70,000. Waye ya gaya maka rayuwa irin ta dace? Da haka wallahi tallahi mu kula da tarbiyyar yara. Kowane uba ya kula da tarbiyyar ɗan shi. Ka sani idan ka bar ɗanka baka bashi tarbiyya ba, ka ce ka tura shi makarantar allo, a can bai samu mai bashi abinci ba ya lalace, kai Allah zai tambaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ba zai tambayi makota sun ki ba ɗanka sadaka idan ya ci abinci ba. Ba wanda Allah zai tambaya, kai zai tambaya. Kai ɗin me ka ba ɗan tukuna? Idan baka ba da amanar da Allah ya neme ka da ita ba, kai Allah zai wa hukunci, ba mutanen unguwa ba. Ruwan Allah da ka kawo shi makarantar allo.
Makarantar boko an taɓa kai yaro neman karatun boko a ce yayi bara? Har madara sai ake ana sa a kayansu in za su tafi bodin don neman boko. Bokon ya fi maka Ƙur'ani muhimmanci ne? In za ka kai shi boko sai ka tanadar masa har sabulun wanki, komai. Amma wai in za ka kai shi neman Ƙur'ani, a'a, ba ruwanka da shi. Ai wannan in aka kalli imaninka aka ɗora a sikeli, sai a ce ba kama da imani, saboda ka muhimmanta karatun boko, ka yarda ɗanka ɗan boko ba zai yi bara ba, ba zai takura ba, ba zai zauna da yunwa ba, saboda darajar abin da yake nema. Amma wanda zai nemi Ƙur'ani, a'a, ya tafi riga a yage, wando a yage, sabulun wanki sai ya taya wani ya ce, "Dan Allah taimaka min da ₦10, zan sai sabulun wanke kayana." Takalmin da zai sa sai ya roƙi wani, "Dan Allah ka taimaka min da takalmi." Kai uban kana can, wani irin bacci kake yi? Kuma wai ka ce addini kake nema, amma in boko ka tura shi ba haka ba ne. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Na tsawaita kuma bai kamata a ce na tsawaita ɗin. Maulana, wal amru ilaykum.
Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyaye jagorori na wannan masallaci mai albarka, musamman babban limamin masallaci da dukkan mukarrabansa da jagorori da iyaye na wannan unguwa, manyan malamai na Imam Mustapha da Imam Munir, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala wanda ya yi mana arzikin haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci mai ɗumbin tarihi, wanda muka haɗu a nan don tabbatar da wata hidima ta addini da nufin assasa makaranta don ƙarar junanmu da nusar da junanmu bisa manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle makaranta ta rabauta matuƙa da samun jagororin da suka zo buɗe ta da assasa ta. Koyaushe ɗalibi yana alfahari, yana murna idan ya ga cewa malamansa su ne suka mar izini na ya gudanar da wani aikin alkhairi, don duk aikin da ya ginu da cikakken izini na ma'abota izini, to ba iyawar shi mai yin bace, a'a, kamala ce ta waɗanda suka tsaya masa suka masa izinin ya gudana. Wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, walimla wa izzul abdi izzu maliki, bil izni yaqumu al abdu maqama sayyidihi. To dan haka lalle alhamdulillah, bayan kamar yadda aka gabatar da jawabi, a nema da manyan malamanmu suka yi akan ya kamata a samar da wannan halka, wanda ina da yaƙini ba wai dan ba za su iya yin fiye da abin da za a gabatar ba, dan ba za su iya ba ne, a'a, sun nemi haka ne kawai dan yawan uzururukansu da kuma son ganin na ƙasansu sun taso domin su tallafa musu a cikin irin ayyukansu na alkhairi. Kuma alhamdulillah mun sanar da Maulana, wanda ya yi izinin assasa wannan makaranta. Babban dalilin tabbatar da cewa ya yi izini shine zan iya cewa manya-manyan kafafunsa da su yake tafiya, Imam Mustapha da Imam Munir, ga suna tare da ni. Shi yasa ɗaya yana hannun dama na, ɗaya yana ɓangaren hagu. Zan iya cewa kusan fuffuken da Maulana yake tafiya da shi, to yau ina tare da shi gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Lalle an faɗi kalmomi masu tarin yawa akan Ahliya ta almajirin da zai karantar a wannan makaranta, duk da na san cewa kyakkyawan zato ne irin na bayan Allah, amma kalmar bata wuce a ce a iza lam ya'iz al-asina man huwa muslimu fa man ya'iz al-asina ba'da Muhammadi. Idan mai gazawa, mai zunubi ba shine zai yi magana cikin ‘yan uwansa ma'abota kuskure ba, to wane ne zai yi magana ga masu kuskure bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Alhamdulillah, lalle kusan zan iya cewa a littafin Riyadus Salihin da aka zaɓa a karanta a wannan muhalli littafi ne mai ɗumbin albarka. Imam Mustapha da Imam Munir sun mana magana akan abin da wannan lissafi yake dunkule da shi. Shi kawai abin da zan ƙara mana, kullum karatu kashi biyu ne: akwai karatu, akwai kuma ilimi. Kullum karatu yana harshe, karatu yana harshe, za a ji shi, ana waƙa shi, ana maimaita shi, amma ilimi yana kirazan ma'abota ilimi. Dukkan karatu da aka sauke shi daga zuciya mai tsafta, daga harshe mai tsafta, zuwa ga kunnuwa ma'abota tsafta, wanda zai isa zuwa ga zuciya mai nagarta, to lalle wannan shine ilimi mai amfani, kuma shine ilimin da ake da buƙata, ake kuma kishinsa irin wannan zamani. Mun sani akwai tsarin karatuttuka da ake gudanarwa masu faɗi a kafofi daban-daban a wannan lokaci, amma kamar yadda Imam ya faɗa, lalle wannan lokaci ne da muke cikin wani yanayi na dajja da hayaniya, musamman a fage na da'awa da karantarwa ta addini. To lalle yana da buƙata ya zama mun fahimci cewa a makaranta da malami mai isarwa da wanda ya zo zai saurari karatu a bakin shi wannan malamin, kowanne yana fahimtar karatu ne gwargwadon tsaftar zuciyarsa. Rubba muballagin aw a min samin ko kwa rubba hamila fiqhin ila man huwa afqahu minhu. La'alla malami zai zo yayi magana a cikin masu saurare, saboda kyakkyawar zuciyar masu sauraron, a iya samun wanda zai ji karatun har ma ya fi malamin fahimtar abin da yake cikin wannan karatun. To abin da zai taimaka mana ko ba komi ba ne, shine kyautata niyya a cikin nema ɗin da kuma kyautata niyya a cikin isarwa. Ubangiji Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. A littafin Riyadus Salihin, abin da zan ƙara mana, duk da insha Allah sati mai zuwa idan an zo farawa, kamar yadda Imam ya faɗa, dole akwai 'yar gabatarwa da za a yi akan shi littafin, amma littafi ne wanda wato tadabburi a cikinsa yau da gobe, a sa shi kawai ana karantawa, tun daga sunan da mai littafin ya bayar da shimfiɗar da ya yi a farkon littafin, tana nuna mana cewa yana so ne ya farkar da bayi, ya ɗora su akan manhajin managartan bayi bisa karantarwar manzon Allah. Shi yasa ma yayi wa littafin suna Riyadus Salihin. Kuma za mu ga cewa tun a farkon littafin yana faɗa ya sanya shi ne akan manhaji na ma'abota gyaran zuciya da nusar da mutane akan tsoron Allah, musamman saboda lalacewar tarbiyya da nisan mutane da kyawawan ɗabi'u, wanda za mu iya cewa idan sama da shekara 800 ko 7 an yi irin wannan maganar, to mu a wannan zamanin mu ne muka fi kowa buƙatar irin wannan karatun, karatun da zai farkar da mu akan akhlaq, karatun da zai farkar da mu akan kyautata mu'amala da inganta zamantakewa tsakanin al'umma, saboda yana ɗaya daga cikin abin da al'umma ta yi nisa da shi a wannan lokacin matuƙa. Kamar yadda aka yi ta faɗa mana cewa ko da ba mu da karatun da za mu iya buɗewa littafi mu san abin da yake ciki, sauraron karatun kaɗai zai iya ba mu damar ɗaukan wani saƙo da za mu ɗabbaƙa a cikin rayuwarmu. Iyayenmu magabata sun fi damuwa da su zauna a makarantu na malamai suna sauraron karatu, shi yasa za mu ji ayyukansu ya fi cika da malam ya ce wannan abun da kyau ko malam ya ce abu kaza babu kyau.
In malam ya ce da kyau, shikenan kawai da kyau. Idan malam ya ce babu kyau, shikenan wannan abun babu kyau. Zai yi wahala ka ji dattijo a da yana jama aya ko hadisi akan cewa abu kaza ya halatta ko bai halatta ba. Shi kawai bukatarsa yana da jagora. Kusan har gidaddaji gidaddaji za a ce gida kaza malamin su malam wane ne. Ba a samun gida ba su da wani malami da suka ɗamfara da shi. To duka wannan, ƴan uwa, tarbiyya ce da ta taimaka musu. Kullum ina faɗa, kowa ya yadda idan ana maganar kyawawan ɗabi'u, kyakkyawar mu'amala, ingantaccen tsari na zamantakewa, to ba mu da sama da tsarin da muka samu a wajen iyayenmu da kakanninmu. Za mu iya cewa a yau kusan in karatu ne, to la'alla masu tasowa za su iya da'awar sun fi magabata, musamman mafi yawa. Za ka samu a da a unguwa ko a gari mahaddata adadi ne, an san su a unguwa kaza adadin mahaddata guda kaza ne, amma za ka samu akwai mahaddata da yawa, yara ƙanana suna haddacewa Alƙur'ani. To amma idan za ka ɗauko mai sauraron karatu a makarantar malami a da, ka ɗauko shi ka jefa shi a cikin malamai masu karantarwa a yanzu, to a wajen ɗabi'u da halaye da tsarin zamantakewa shine malaminsu, ba su ne malamansa ba. Zai iya funsu, za a iya funsa iya larabci, za a iya funsa iya jan baki, amma ba iya aiki da karatun da ake karantawa ba. Sun fi mu duk wani abu da ake nema na tsarin zamantakewa da kuma tsarin ɗabbaka ɗabi'u na gari. Yanzu nan Imam yake faɗa mana tsarin da na ciyayya wanda ya tabbatar da haƙƙi na maƙwabtaka. Za ka samu makwabta suna cin abinci a tare, ‘ya'ya idan suka tashi suna kallon iyayensu kansu a haɗe, suna ci tare, suna sha tare. Don haka baban da yake wancan gidan babanka ne. Idan ka ga kana aikata wani abu ba daidai ba, da zarar ka ga wani baba daga cikin iyaye a unguwarku, za ka daina wannan abu, don tamkar ka ga mahaifinka ne. To a yanzu abu yana lalacewa, yana dawowa sai na kusa, har ta kai ga kowa yanzu sai dai shi da ɗansa, musamman a rayuwa irin ta bariki abin ya fi tsanantuwa fiye da yadda ake tsammani. To lallai littafin Riyadus Salihin littafi ne da aka gina shi akan ya za a inganta structure, hudda ta wato zamantakewa da mu'amala, zamantakewa da mu'amala. Bayan Allah, sufaye suna da wasu abu da suke ce musu maqamat, wato bayan ahwal, ahwal suna kai mutane zuwa ga waɗansu maqamat. To waɗannan maqamat ɗin yadda suke a jere, tun daga ikhlasu, at-tauba, as-sabru, at-taqwa, a jere gaba ɗaya. Kusan haka nan al-Imam an-Nawawi ya tsara littafin sanar Riyadus Salihin. Za mu iya cewa littafi ne da ya taimaki manhajin sufanci 100%. Tamkar za ka iya cewa wani littafi ne da aka tsara shi ya ake so wanda yake tafiya a manhaji na bayan Allah ya kasance. To kuma alhamdulillahi, littafin ya samu mahalli, kasancewar za a karanta shi ne a ɗaya daga cikin zawiyoyi na mabiya ɗariƙar sufaye. Ɗazun nan Imam ya mana magana akan cewa yana daga abin ban al'ajabi a wannan zamanin nisantar almajiran bayan Allah da san halƙoƙi na karatu, nisanta su da san halƙoƙi na karatu. Wannan yana ɗaya daga cikin ajaibuz zamani, saboda idan muka ɗauki ɗariƙar Tijjaniya a matsayin misali, ɗariƙar nan saboda yadda malamai suka rungume ta, suka yaɗa ta, har sai da ta yi wani lokaci da ake kiranta da suna ɗariƙatul ulama, wato ɗariƙa ta malamai. Duk garin da ka je, shehin wannan ɗariƙa za ka samu shine malamin gari. Almajirai masu neman ilimi a garin su ne ma'abota wannan ɗariƙa. Har ta zama wanda ma baya neman ilimin addini ba ma ya shiga cikin ɗariƙa. Amma abin mamaki, sai gashi almajiran wanda yake cewa labudda an tuqaddima ta'alluma wa kulli shir'atil ilahi muhkima, al-ilmu umri huwa imamul amali kama ata an taha khairur rusuli, sai gashi an wayi gari ya zama wasu daga cikin almajiransa suna nisantar halƙoƙi na karatu da koyo da kuma karantarwa. To lalle wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan ban al'ajabi a wannan zamani. Abinda dai kawai za mu roƙi dukkan bayan Allah mahalarta shine su taya mu da addu'a, a su yi wa wannan makaranta addu'a.
Allah Ubangiji ya sanya mu zamo masu kyautata ikhlas wajen isar da abin da za a isar a makarantar. Allah kuma ya kiyaye mu dukkan hau na tuntuɓan harshe. Allah Ubangiji ya dawwamar da mu a cikin kyautata niyya da kyautata isarwa da kuma kyautata ɗabbaka abin da za a karanta. Ba na ganin ya dace na yawaita magana, kawai sai dai na yi godiya ga farko su kwamiti na masallaci da suka kyautata zato a gare mu ba don mun cancanta ba, da kuma su malamanmu da suka samu damar halartar wannan zama domin su buɗe a karatun. Na so a ce da akwai littafin a bawa Imam ya zama ko da bismillar farkon littafin zai karanta da salatin farkon littafin, to wannan shine zai zama buɗewa. Amma in ya zama magana ne haka aka tashi, to zai zama har yanzu akwai sabon aiki, insha Allah.
A'a, ba ai rana ita in Allah ya yarda.
Oke, zaka zo?
A'a.
Ai bismillah zaka yi kawai. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim farkon littafin wa sallallahu ala nabiyil karim.
In ja kenan kake nufi in ja ma?
A'a ba. Ina ga mukaddima ce ko yau wato ka ko da ba bismillah sa da hamdalar sa ka karanta, to ya zama ka buɗe. To insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار المتكور الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهده في هذه الدار، وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، ووفقهم للدأب من طاعته والتأهب لدار القرار، والحذر بما يسقطه ويوجب دار البوار، والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. أحمده أبلغ حمد وأزكى وأشمله وأنمى. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراطك المستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وصائر الصالحين حق قدره ومقداره العظيم. A taƙaice wannan ita ce muqaddimar da shi Imam Nawawi ya gabatar a wannan littafi, wanda kuma insha Allah na ja fassara kuma za a bi bashi ranar Juma'a mai zuwa, malam in ya zo zai fara da wannan. Amma dai abin da zan kara mana ɗaya, mu ma'abota ɗariƙa masu intisabi zuwa ga tasawuf, mu sani cewa ma'abocin wannan littafin ash'ari ne, sufi ne. Ash'ari ne, sufi ne. Har ka rasa ma wanda suke gaba da tasawuf, in sun zo irin littattafan su al-Imam Sayyidi Abdurrahman Sayyidi dan ɗariƙar Shazaliya ba ash'ari, in sun zo irin littattafan su al-Imam Nawawi, in sun zo littattafan irin su Ibn Hajar al-Asqalani dan ɗariƙar Shazaliya sufi ba ash'ari, to ka rasa masu gaba da ash'ariya da sufanciya suke. Akwai wani malami da aka yi shi a ƙasar Saudiya, Muhammad bin Uthaymeen, ba littafi, wato da wahala ka samu wani littafi mashhuri wanda bai littafin shari'i ba, amma yana cikin manyan masu gaba da sufanci. Amma duk littafi in dai ya karɓo, in dai littafin ya karɓo a duniya da sunan littafin karatu, to ba ash'ari ne ya yi shi ko sufi. Sai dai in lokacin ba a fara kiran aƙidan ash'ariya da aƙidan ash'ariya ba, ko kuma lokacin ba a fara kiran halayen tasawuf da tasawuf ba, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman Jami'atul Azhar Dr. Umar Hashim ya faɗa ko ya ce duka malaman nan, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Abu Dawud, Ahmad bin Hanbal, Imam Tabari, wato malaman sahahu da sunan da ma'ajib, ya ce dukkan su sufaye ne. Sai ya ce kar ka damu, kar ka damu wai sai an rubuta a sunansu an ce as-sufi. Yace kana karanta ɗabi'unsu da halayensu da maganganunsu zaka fahimci sufaye ne. Saboda haka ina kira ga mu masu intisabi zuwa ga tasawuf mu koma wa karatu. Karatu kayan mu ne kamar yadda shaka faɗa yanzu. A Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ban san ko a maimakon kwamitin masallaci ga liman da ya gefe na dama, ga al-muqaddam Shehu Malam Mudassir a gefe na ta ɗaya dama. Ban san ko wani su yana da kalima ba. Shehu Usman Tasiri, ko kai za ka yi kalma a maimakon su?
To bari a bashi ruwa.
A satin nan ba ma
A ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sanya muna daga cikin waɗanda suka yi tsayuwan daka wannan tsarin program ɗin ya ci gaba ya a fara shi. So mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya tambaya shine kamar yadda Sarki Alhassan ya tambaye ni, shin akwai ƙa'idan da aka yi ran Lahadi za a yi program a can masallacin? So amma shehi ya ce suna da uzuri, akwai tafiye-tafiye a gabansu, wanda sati mai zuwan shi ma ba zai yi a fara ran Lahadi na can ba, amma dai mun samu dama, alhamdulillah, an fara a wannan sati, saboda wani lokaci suna tafiye-tafiye da yawa, in ba a samu dama ba ma dai to shikenan dai, insha Allah an fara.
Kawai abin da za a ce jibi baya nan.
To shikenan, insha Allah za mu isar da sako cewa jibi baya nan insha Allah. So sai dai in Allah ya dawo da su lafiya. Ya ka abin da za mu iya faɗa kenan, Allah ya saka da alkhairi. Sai imamu shi ma na koyi da wani ɗan kalmomi guda biyu da zai yi, shikenan sai mu yi addu'a, yi sallah.
Sai na yi magana ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato ba abin da zan iya cewa, godiya ya kashe ni, saboda ni na fi Zumaro girma yau.
Ka fi Zuma Rock?
Girma ba? Saboda godiya, ai alfahari ne. Da muna ji ana ce masallacin Gwari, muna gan kamar zagin mu ake, ashe alheri ne. Ashe kuna ba mu san kuwa ga da ya bayyana ku. Ai gari ya albarka. To, saboda haka abokina Malam Mudassiru Makadami da Abdulaziz da Alhaji Haruna, sauran ban san su ba. Suna suka yi jagora, ba mu ce Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka yi, ai, Allah da muke sallah goma lokaci ne.
Yau, to baka faɗi sunan shi.
Zan faɗi, ai kana mun gaga. Alhaji Aminu mai fama su can ina cikin hidima addinin musulunci. Muna Allah ya saka musu, muna godiya, muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ashe masallacin Gwari ya samu suna. Duk ƙasar Abuja ba wani masallacin da za a ji masallacin ba wannan ba. Ko mutum ya bi daga Kano ne, ko ina ne, a so shi ga masallacin Gwari. Kaga mu yi alfahari. Kuma Allah, mu wa Allah godiya, yadda muka tashi Allah ya sa a gina jajen mu haka. Duk mun ga mun yi foundation mai kyau, Allah kuma ya tafa muna. Da sarki mu bai da lafiya, a yi mashi addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya saka muku, ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah. Allah ya kashe mu a cikin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kar muna soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. Ga sauransu dai, a malamin da su ya nura ala nuru. A garin nan dai, a ce ɗarika ne, to mun jinjina mashi. Ya haska muna gari na gaba ɗaya, kamar an rushe ko ba an za mu buɗe shi. Kaga haske ya samu. Alhamdulillah. Muna muku godiya da wanda suka yi hidima, da wanda muka san, da wanda musu, Allah ya saka mu. Muna samu goyon baya wannan matsala, alhamdulillah. Allah ya saka da.
Da ba dan ƙurewar lokaci ba, na so in fassara jawabin liman da Hausa. To amma dai insha Allah zuwa wani lokaci za a fassara. Shi ma jawabin da Sheikh Munir yayi, akwai abubuwan da ya kamata a fassara su da Hausa mai kyau. Hausa, ka san Hausa kala biyu ce, ko? Akwai Hausa daidaitacciya, akwai me ake cewa ne, gurɓatacciya. To shi ma jawabin Sheikh Munir na so in dan fassara wasu kalaman da yayi su, ya ɗauka Hausa ce. To liman ma na so in fassara shi ma Hausar shi, amma dai nan gaba, saboda haka sallu ala nabiyil karim.
Mu ba wanda zai ji Hausar mu sai Bakuraishi.
Na'am.
Hausar Daura ita ce asali.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan nan? Eh, za mu biya wurin shi yanzu. An ce akwai ɗan uwa da muke tare yanzu a nan, muna zaune wajen karatun nan, mahaifinsa ya Allah ya mai cikawa yanzu yanzun nan. Kuma mun sani da yau Juma'a ce, kuma wannan gaɓar sa'a ce daga cikin sa'at masu wanda ake wa mutum kyakkyawan zato. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya sa can inda ya tafi yanzu nan to ya fi inda ya bari yanzu nan. Allah ya sa Annabi Muhammadu ya karɓi bakuncinsa. Allah ya sa yana cikin ‘yan gaba-gaba a gidan aljanna. Mu ma Allah ya mana cikawa da imani. Muna mika ta'aziyya ga shi ɗan uwa ɗansa da na tabbata da ya tashi zuwa wajen yanayin halin da aka samu kai kuma. Ina roƙon kowa mu ya karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, da salatul fatihi uku in mai yin salatul fatihi ne. Ko kuma kai salatin annabi kafa uku kawai, duk wanda ka iya, ko salatul fatihi ko ibrahimiyya ko ismailiyya, ko wacce ka iya ka yi fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatin annabi kafa uku. Allah ya kai ladan zuwa ga diwanin shi, Allah ya ji kansa. Kuma liman ya nemi a ma shi sarki dagaci, sarki wato dagaci ya haya. Wallahi ni ko liman bai nema a mai addu'a ba, ya kamata mai addu'a. Masoyina ne, masoyina ne ƙwarai. Ya san gidana, ya halarci gidana sau biyu sau uku haka. Ya ma jajje ma baya samu na bawan Allah zai ɗau waya ya kira ni mu tattauna abubuwa, zan zo in same shi a fadar shi. To yana cikin hali na rashin lafiya, kuma masoyin ƴan uwa sufaye ne. Wannan mu muna shaida. Ko da yake sarakunan da ku alhamdulillah dukansu ban san akwai wani bara gurbi ba. Alhamdulillah, batijjani ne ya karɓi ɗariƙa yana karantawa. In ka faro tun daga farkon daidai bakin titi, ina jin har sai ka dire, ni dai ban san wani sarki maƙiyin ƴan uwa ahali ba. Allah ya saka da alkhairi. Garin da kwa ya zama wato gari ne wato zakaran gwajin dafi a garuruwan Abuja. Wannan shine kaɗan daga tafsirin da liman yayi, maganganunsa na fassara kenan, na fassara wani abu ciki. Allah ya saka da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا يفتلينا الله بالزيغ والحوى نعيش على البيضاء ليوم لقاء حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kar ku tuna ce zan fassara jawabin liman, taba kanawa ya shi yasa na rama musu.
Ya mana dan wani roƙo shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Malam Mustapha muna tare da shekara da shekaru. To ba Allah nan da Allah ya kawo, muna gayyatan ku, muna roko.